Shine to me yasa Allah ya kawo wannan kalmar ma Annabi Yusuf, ma Annabi Musa? Ya ce iz abaka ila fulkil mashhur, ya gudu, ma'ana ya gudu ya bar Allah. Ai kaga a ƙarshe kafin a jefa shi a rijiya haka shi, ai da jirgin ya yi tangal tangal yana so ya kifar da mutane a ciki, sai suka ce a rage kayan da ke cikin jirgin, jirgin nauyi ya masa yawa ne. So suka ce a'a, ba maganar nauyi ba ne, akwai wani bawan da ya saba ma ubangijinsa. Waɗansu daga ciki sai suka gane wannan. To wane ne shi yanzu? Annabi Yunus ne. Ba ya gudu ya bar mutanensa ba? Kaga ai ya gudu ya bar shi a can wani, amma nan inda ya ba ubangijin a tambaye su, ko ba haka ba? Ya gudu ya bar ubangijin ya zo nan, sai wani suka ce a to kada a ce wani ne ko kuwa cire mutane kaya, a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a, wanda ta kama shi ne bawa mai laifi, ko ya ga yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a ko ta kama Annabi Yunus, aka ce to ai da dai mutane su halaka gari shi halaka, dama duk ba su san annabi Allah ba. Aka ɗauke shi aka tsunduma shi cikin ruwa, ana wurga shi ruwa, kifi tana reri, dama da yunwa ta haɗiye shi.
وقد تكلمنا عليه.
Malam ya ce to wannan kalmar iz abaka shine kawai za a ce an zo da wani abu akan Annabi Yusuf in za a ce sabon Allah ne.
نعم. وقيل إنما نقم الله عليه خروجه عن قومه.
Malam ya ce Abin da ya sa ya gamu da wannan jarara shine wannan ibtila'i. Ai na kamar lahu alaihi, da ya ce na kamar lahu in ta kamar lahu minhu, to an azabtar da shi ke. Ya ce inna ma na kamar lahu alaihi, Allah ya ƙi yin hakan ne, hakan da ya yi Allah bai so haka.